Allah subhanahu ta'ala sai ce inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah madaukakin sarki mai yalwan falala ne. Ma'ana cewa kuna kallon can ku dawo nan ya nuna alaman yalwan abin da za a iya muku na jin daɗi da fifiko da ma Allah ke bayarwa hatta a cikin ku na rayuwa. Ai kuna gani, kakan haifi ɗa, tsatsanka ne, jininka ne, Allah ya bashi ilimin da bai baka ba. Bal ma wasu sun haifi ‘'ya'ya, ‘'ya'yan nan suka zamto annabawa a ban ƙasa kuma suna raye. To haka nan Allah maɗaukakin sarki yake ba da falala a tsakankanin mutane. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma in za mu ƙirge ni'imomin da ya mana ba za mu iya kai ƙarshen su ba. Da a ce za mu iyakance ni'imomi, ko a nan kaɗai ka gwada ka gani. Yanzu Allah ya azurta ka da tsawon rai, ka shigo watan Ramadana. Wani shi ma yana nan a raye, an shigo Ramadanan da shi, amma ko a zuciyarsa bai da nufin ya bauta ma Allah. Ko a zuciyarsa, yanda kake farin cikin an ga wata kana fatan kai ibada cikin rahama, wallahi wani shi ji yake na kamar an sa shi a kurkuku ne, kamar an sa shi a gidan fursuna, a gidan maza an ɗore shi, kamar an mai da shi tsuntsu a cikin keji, yana jin zafi. Akwai wanda lalacewansu ya kai da za a ba su zaɓi tsakanin yi ko bari, ba ma za su yi azumin ba. Inda zaɓi ne to ba za su ɗauka ba. To kaga wannan na'ima ce ta imani da Allah ta'ala ya maka. Hatta ni'ima ta zahiri suna nan da yawa. Yanzu da kafanka katako ka shigo nan, wallahi kana tafiya za ka ga wani kafarsa ɗaya ma an yanke ta, ta katako ce ɗayan, da ƙyar ke tafiya da ita. Kai wani ma bai da ko ta katakon, jan jikinsa yake yi a ƙasa. Ba kuma ka fi shi da wani abu ba ne, ta yiwu ma la'alla ya fi ka matsayi a wurin Allah ranar alkiyama. To amma wannan yalwan falalar da Allah ta'ala yi, lokacin da kila kake jin zafin babu babu na talauci, sai ya zamto ni shi kuma lafiya ne ma babu a jikin shi, lafiya ce babu. Ka san ko rashin lafiya yanda yake, idan aka jarabe ka da rashin lafiya ko ta awa ɗaya ce, in dai ta amsa sunan rashin lafiya, sai ka ji kaman baka taɓa ɗanɗana wani abu na zaƙin lafiya ba a ban ƙasa. Ni'imar lafiya sai ka ji kaman baka taɓa sanin shi ba. Shi yasa so da yawa duk wanda ya ciwo ko yake cikin ciwo yake jinya, in ka shafa zuciyarsa zaka ji burace-burace masu tarin yawa. Zaka ji yana in na warke zan yi sadaka, in na warke zan gina masallaci, in na warke zan rinka sallah a sahun gaba, azumin Alhamis da Litini ba kama hannun yaro. Haka wani abokin mu ya faɗa, ya ce ani malam na warke masallaci kawai zan tare. Na ce kai dai roki Allah lafiya, amma kakkai alwashi. Iko Allah ko dai warke garau. Na ce mishi to ban ganin ka masallaci. Ce wallahi abubuwan ne sun yawa, amma insha Allah. Dan adam mai wuyan gane hali.